ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, kuma shi ya zo daidai da 16 ga watan 4 miladiya ta 2021, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya, inda muka kwana akan aya ta 54 a cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga, akwai wasu tambayoyi kaɗan da za mu ansa. Wanda yana cewa matsayin yin shiru na mintuna da ake yi sakamakon mutuwa ko wani bala'i, ya Musulunci ya shar'anta? To ba na jin shi wani mai tambaya bai san mai Musulunci ya shar'anta idan an yi mutuwa ko wani bala'i ya samu ba. Ba na ji akwai wani musulmi da bai san me ya kamata a yi wa mamaci ba yayin da ya rasu. Duk musulmi ya san mai Musulunci ya tsara. A wanda ya rasu, abin da yake buƙata daga 'yan uwansa masu rai shine addu'a, su yi masa addu'a. Wannan haƙƙinsa ne a kansu, da haka ya zanto wajibi ne su yi masa sallar jana'iza. Sallar jana'iza addu'a ce, addu'o'i ake a cikinta. Don haka za ka ga babu ruku'u, babu sujada. Sannan bayan an kai shi an binne shi, a nan ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Istaghfiru li akhikum wad'u lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al." Ku yi wa ɗan uwanku addu'a, ku roƙa masa Allah ya bashi jajircewa domin za a tambaye shi. To haka nan duk sanda aka tuno wani mamaci, ana yi masa addu'a ne, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya yi masa rahama, ya ji kansa. Wannan shine abin da Musulunci ya shar'anta game da waɗanda suka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yana gaya mana tarbiyyar da ya ba wa wannan al'umma ta yi wa magabata addu'a: "Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." Ubangiji ya ce waɗanda suka zo daga baya, daga bayansu, wato bayan sahabbai, suna cewa: "Ya Ubangiji, ka gafarta mana, ka gafarta wa ‘yan uwanmu da suka riga mu a imani, kada ka sanya wata ƙullata a zuciyarmu dangane da su." Saboda haka wannan ita ce tarbiya, a nema wa mamaci gafara, a nema masa rahama. Amma wata al'ada ta a yi tsaye a yi minti 1, shiru na minti 1 ko shiru na minti 2 ko 10 ko nawa, wannan al'ada ce marar ma'ana. Menene ma'anar ka tsaya ka yi shiru? Shi mamacin ka tsayawa, ko kuma zai amfana da shi da tsayuwarka? Ba abin da za ta amfanar da shi. Yau za ka tsaya ko ka zauna ko a kwance ka yi masa addu'a, wannan shi ne abin da zai amfane shi. Amma tsayuwa ka yi shiru gum baka ce komai ba, wani al'adar banza ce. Sai dai kasancewar kawai mun wayi gari saboda kaskanci da lalacewa da ci baya, duk abin da aka ga wasu sun yi shi kenan sai a shiga kwaikwayonsu. Amma da za ka ce wa mutum menene amfanin wannan, ba zai iya gaya maka ba. Shi dai mamaci ba zai amfana da komai ba, ‘yan uwansa, danginsa da aka yi wa rasuwa ba za su amfana da komai ba don kun tsaya kun yi gum na minti 1 ko minti 2 ko fiye da haka. Babu wani wanda zai amfana da wannan, kuma kanku ɓata wa kanku lokaci kuke. Saboda haka cewa mai Musulunci ya shar'anta, wannan wani abu ne sananne. Duk musulmi ya san abin da Musulunci ya shar'anta. Haka nan idan bala'i ya samu, abin da aka ce a yi addu'a.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye wannan bala'i, amma ba wai a tashi a yi shiru na minti 1 ko minti 2 ba. Sai kuma yake tambaya game da sanya wando da t-shirt da matanmu ke yi a wannan zamani, musulunci ya yarda da hakan? To ban sani ba, yana tambaya su sanya wando da t-shirt suna yawo da shi a bainar jama'a a gari kwararo-kwararo, ana hotuna ana yadawa, ko kuma yana nufin mace a gidanta da ita da mijinta a yayin da suke keɓance. Idan yana nufin mace ta sa wando ta sa t-shirt ta riƙa yawo a gari, wannan shi ma na san babu wani musulmin da bai san hukuncin wannan ba. Ba wani musulmi da zai ga mace da t-shirt da wando tana yawo ya ce abin da ta yi daidai ne ko ya dace da koyarwar musulunci. Da cewa ya ma a yi wa'azi a yi gargaɗi ga masu yin haka da ya fi akan ya ce bai yin hukuncin musulunci akan wannan. Akwai abin da za a iya a jahilci hukuncinsa, amma akwai wani abin da a fili hukuncinsa yake ƙarara. Mata abin da Allah ce kada su yi shiga irin wannan ta tsiraici, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada su yi shiga irin wannan ta jahiliya. Abin da aka sani mace shine ta sanya tufafi waɗanda za su rufe tsiraicinta kuma ba za ta bayyana adanta ba, wato ta sanya tufar da za ta rufe ta ruf daga kanta har zuwa ƙafarta. Sannan tufar nan ta zama ba shara-shara ba, ba kuma wacce ke matsatsiya ba, ba kuma wacce ke mai kwalliya a jikinta ba mai ɗaukan hankali, ba kuma irin shigar, ba kuma tufar da aka san cewa wasu marasa addini ko kafirai su suke sa ta ba. Waɗannan su ne sharuɗan da ake buƙata a cikin tufar ya mace. Idan ta cika waɗannan sharuɗa, to ta zama hijabi ko kuma jilbab wanda aka umarci mace ta sa. Sauraka in har za ta sa wata tufa kowace iri ce, sawa'un wando da t-shirt ne ko ma ba wando da t-shirt ba ne, in ya zanto kaya ne matsatsu wanda za su nuna dirin jikinta ko kuma za su nuna ainihin irin kalar fatar jikinta, wato shara-shara, ko kuma waɗanda suke ainihin ado ne wanda in an ta sa za ta ɗaukan hankalin waɗanda duk ta wuce ta gabansu, ko kuma ya zanto kaya ne da kafirai aka san su suke amfani da shi banda musulmi, ba na bai ɗaya ba, to waɗannan duk bai halatta mace ta sa ba, matuƙar tana son ta tsira da mutuncinta a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai kuma tambaya ta uku ke cewa saboda aukuwar misalin corona nan gaba, Allah ka kiyashe mu, ba ma fatan wani abu mai kama da corona ya sake aukuwa. To shine yake cewa wai bai matsayin sallah mai social distances da ake yi? A distancing da ake yi a sallah saboda abin da ake jin tsoron yaduwarsa na cutar COVID-19, malamai sun yi magana a lokacin a kansa. Shi dai haɗa sahu wajibi ne, wannan ita ce magana mafi ƙarfi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a hadisansa. Haɗa sahu wajibi ne, ce la tusawwunna suhufakum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum, lalle ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya sassaba tsakanin zukatanku. Wannan magana ba zai yi a yi ta akan abin da yake mustahabbi kadai ba, a ce in ba ku yi shi ba Allah zai wato sassaba zukata saboda barin mustahabbi, sai abin da yake wajibi. Kuma a aikace haka sahabbai suka riƙa sallah suna daidaita sahunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya iqama har sai yayi umarni da a daidaita sahu. Sayyidina Umar har yar sanda ce da shi, yana bin waɗanda ya ga sun karkace a cikin sallah da ke su da ita domin su daidaita sahunsu. Duk wannan ba zai yiwu a yi shi akan barin abin da yake mustahabbi ba, sai abin da yake wajibi. Saboda haka magana mafi inganci a cikin maganganun malamai cewa haɗa sahu a sallah wajibi ne, sai dai idan akwai wata larura, to kuma shi wajibi daman yakan saraya saboda samuwar wata larura. Kowane irin wajibi akan haƙura da shi idan ya zanto akwai larura. Za ka ga a cikin ta sallar idan ya zanto ba za a iya yin ta a tsaye ba, duk da tsayuwa rukuni ne a sallah, amma ba za ta yi tsaye ba sai a zauna, ba ta yi a zaune ma a kwance.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa Imran ibn Husayn: salli qa'iman, in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jamb. Yace kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kishingide. Saboda haka shi kansa farali ko rukuni a cikin sallah yakan saraya idan ya zanto ba za a iya yin sa ba. To ballantana abin da bai kai wannan matsayi ba a cikin sallah. Don haka duk wani abu sunan shi wajibi, idan ya zanto akwai larura da za ta hana a yi shi, sai a haƙura. Yanzu mutum da ya zo masallaci yana da wata cuta da ba zai yi ya shiga cikin sahu da ita ba, to wannan shiga sahu ya faɗi da kansa, sai ya tsaya can bayan masallaci ya keɓe inda zai yi sallarsa. To haka duk sanda za a samu wata larura. To saboda haka lokacin da wannan abu ake ta guje faruwar yaduwarsa, masana sun ba da shawarar cewa a yi sallah a haka. Kuma yin sallah ɗin a haka, ko da kuwa a cikin abin da ma ya zama wajibin ne, sai ya zanto wasu sun saba, kamar yadda muke gani da sautari a tun kafin ma koronar, wasu masallatan ko wasu mutanen ba su haɗa sahu. Za ka zo ka ga a wawware ake, kusan kowa yana tsaye yana cin gashin kansa, ba yadda zai ya haƙura ya haɗu ɗan uwansa saboda isa. To kaga waɗannan sun yi sallah duk da ba larurar ma, amma ba su haɗa sahu ba. To duk da cewa haɗa sahun wajibi ne, ba shi yake nuna cewa in an yi sallar ko bata yi ba. Sallar ta yi, la iyaka an yi wani abin da yake ba daidai ba, ko kuma an yi abin da za a rage wa sallar wato ladanta. Kamar al'imamu Suyuti yana da wata risala wadda ya yi ta akan haɗa sahu, ina jin sunanta Bastul Kaf fi Taswiyati Saf, tana cikin littafinsa Alhawilul Fatawi. A ciki ya kama ganganun malamai game da sallar da aka yi ba a haɗa sahu ba. Daga ciki akwai wanda suka ce in an yi wannan sallar daidai take da mutum ya sallarsa shi kaɗai, wato sallah ce kamar sallar mutum shi kaɗai. Sallar jam'i ita ce sallar da aka yi ta a sahu, sallar da aka watsar da sahu ta koma kamar daidai take da sallar mutum ɗaya. Amma dai ba a cewa sallah ta ɓace a cikin irin wannan yanayi. To saboda in har akwai larurar, ba wai an ainihin tsananta wajen tsoratarwa ba, in har akwai larura to babu laifi dan an yi sallah ba a haɗa sahu ba. Babu larura, in an yi sallar ta yi, amma kuma sallar ta rage armashinta, ladanta ma ya ragu, amma ba za a ce sallah ta ɓace ba a irin wannan yanayi. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To. Kana so za ka shiga musulunci? To kai ka sa kanka ko wani turo ka? Ba matsa maka aka yi ba, ba tilasta ka aka yi ba, zaɓinka ne. To shi musulunci abinda yake shigar da mutum cikinsa kalma ɗaya ce wacce zan faɗa yanzu ka maimaita. Da abinda na faɗa ka faɗa, abinda na faɗa ka faɗa. Ka ce ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan Muhammadan Muhammadan
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan
Muhammadan Rasulullah.
Muhammadan Rasulullah.
Shikenan ka zama musulmi daga yanzu. Da can kai wani addini kake?
Ni ba wani addini, ina bin gurbin su babanmu ne, amma na zo na gan abin ba kyau sai na
Baka wani addini da, maguzanci ne kawai kake yi. To shi musulunci yana nufin Allah ɗaya ne, shine wanda duk ya halicce mu, ya halicci sama da ƙasa. Babu wani abin da ake bautawa sai Allah shi kaɗai. A duk wani abu in aka ce sunan shi bautar Allah, to babu wanda ake wa shi, ko matsayinsa, mutum ne babba ko ƙarami, dabba ce ko tsuntsu ko itace, babu wanda ake ma wani abin sunan shi bauta sai Allah subhanahu wataala. Kuma da faɗarka wannan kalmar yanzu ka zama daidai da kowa, babu wanda zai fi ka sai wanda zai fi ka tsoron Allah.
Saboda haka yanzu sai ka je ka yi wanka, ka kama bakinka, ka zo kuma a yi sallah da kai ta magariba, ka samu kuma wanda zai riƙa koyar da kai karatun Alkur'ani har ka iya. Ya sunanka? Mai sunanka?
Me sunanka? Marti? Marti.
Marti? To.
Mati.
Mati? Kana son sunanka Mati ko za ka canza?
Zan canza.
To me kake so ka sa maka? Me kake so a kira ka?
Ba kira ka sunan naka.
A ni ai suna na wahalar faɗa ke ya sha ya na faɗa. Faɗi wani suna da shi ka fi so ‘yan uwanka su riƙa kiranka da shi. Ko ka fi son Mati? Kana son Musa? To.
Me ke so? Cikin sunayen musulmai wanda ka sani. Ka san? Me ke so? Muhammad? Ha?
Ibrahim? To, masha Allah. Ibrahim da si da ko? To Allah ya maka albarka, sai ku je da wala Ibrahim. Masha Allah. Sai masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala cikin wannan kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam, ko wani ɓangare na kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah yake ba mu, ya gaya mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya fuskanci mutanensa da mahaifinsa, yana tambaye su cewa waɗannan gumakan da suke bautawa menene amfaninsu? Gashi suna da kufa kullum wajen bauta musu, suna da wani amfani? Suna jin su lokacin da suke kiransu, ko kuma suna amfanar da su ko suna cutar da su? Akwai wani abu da suka gani tare da su yasa suke bauta musu? Zanto ba su da wata ansa face su ce mun samu iyayenmu ne suna yi, shi yasa mu ma muke yi. Wato kawai dai mun tashi mun samu kanmu a cikin wannan hali na bautar gumaka, mu ma muke bauta musu. Saboda haka mu muna ganin iyayenmu akan gaskiya suke, babu ta yadda za a iyayenmu su kauce wa gaskiya ko su riƙe abin da ba gaskiya ba. Wannan ta sa muke bin iyayenmu sau da kafa. To shine Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya ba su wata ansa da ta ba su mamaki, ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. Lalle haƙiƙa kun kasance ko kun tabbata ku da iyayenku. Wato ya ƙara maganar iyayensu, ba ma su kaɗai ba, yanzu har iyayen nasu, tunda sun ce iyayensu ne suke bauta ma waɗannan gumaka, to da ku da iyayen naku duka kun tabbata a cikin bata, batan ma mabayyani. Wannan kausar magana wanda ba su taɓa tsammanin su ji irinta daga Annabi Ibrahim ba, sai ga shi yau ya fuskance su yana gaya musu ita, cewa da su da iyayen nasu da suke koyo dukkaninsu sun tabbata a cikin bata mabayyani. Kamar yadda ajiya muka ce, maganar Annabi Ibrahim ya yi ta da kakkausan harshe, wato da magana wacce ke wato da ƙarfin gaske, tunda ya buɗe ta da rantsuwa laƙad da kuma kalmar ƙad wacce take nuna ƙarfafa zance. Sannan kuma ya ce fi dalalin, kalmar fi tana nuna cewa suna cikin ɓata ɗin caɓa-caɓa, ko ina ɓata ya zagaye su dumu-dumu. Sannan kuma ɓata ɗin ma ba wani ɓata wanda yake a ɓoye ba ko wanda yake tattare da shubha, a ɓata ne wanda yake mabayyani. To babu shakka wannan magana ta Annabi Ibrahim za su ji ta kamar guduma ce. Don haka ba sa tsammanin cewa Annabi Ibrahim alaihi salam Zai furta musu wannan magana, musamman ma kasancewar shi ma mahaifinsa na da rai, kuma shi ma abin da mahaifinsa yake yi kenan na bautar waɗannan gumaka. To shine sai suka dawo cikin lalama suna tambaye shi cewa qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Suka ce wai da gaske kake, abin da ka zo mana da shi din shine gaskiya, ko kuma dai kana cikin masu wasa da mu ne, wato ko izgili kake da mu, wato kana ganin cewa abin nan da kake faɗa na cewa iyayenmu da mu kanmu muna cikin ɓata mabayyani, kana ganin cewa wannan abin gaske ne, gaskiya ce kake faɗa mana, kana da hujja a kanta, ko ko dai kawai kana zolayar mu ne don ka ga ƙarfin imaninmu, ka ga cewa da gaske mun yi imani da abin da iyayenmu suka yi imani, ko ba za mu kauce musu ba, komai zai faru. To shine suka yi wannan tambayar. A nan abin da yake nunawa, su dai sun tabbatar har zuci cewa iyayensu akan gaskiya suke, kuma abin da suke yi ɗin nan daidai ne. To ya za a yi kamar Annabi Ibrahim, kamar Ibrahim da suka sani ya taso mahaifinsa ma abin da yake kenan, ta ya za a yi kuma ya zo ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin? Ya zai zo ya ce da su da iyayen duk suna cikin bata, batan ma mabayyani? Don haka sai suke tambayarsa cewa anya da gaske yake, kuma gaskiya ce ya zo da ita saɓanin abin da suke kai, ko kuma yana daga cikin masu yi musu wasa? A nan za mu ga ba su yi ƙoƙarin danganta shi da ɓata ba, ko hauka, ko taɓin hankali, ko lalacewa. Sai suka kauce ma wannan, sai suka kawo abin da sigar tambaya, kuma tambayar ma shin da gaske ne ko wasa yake? Ba su ce ka ɓata ba ko hauka ya same ka irin wannan, don su ci gaba da bin sa a hankali, kada su tunzura shi. To a nan Annabi Ibrahim a.s. ya ƙara tabbatar musu da cewa ba wasa ba ne abin da yake gaya musu, ba wasa ba ne. Ƙala bal, ya ce bal, ba haka ba ne. Wato wannan magana da kuke cewa ko wasa nake, ba wasa nake ba. Wannan bal ce idrabiya, yana kore wannan abin da suka faɗa, kuma su daina tantama da gaskiya ne ko a'a. Rabbukum rabbus samawati wal ard, ubangijin ku shine ubangijin sammai da ƙasa. Wato ba waɗannan gumakan da kuke bautawa ba, waɗanda ba sa ji, ba sa gani, ba sa tsinana muku komai, waɗanda ku kuka ƙera su da hannunku, ba su suka yi kansu ba, ballantana su yi wani. Ku ne kuka yi su da hannunku, kuka sassaƙa su. Idan wanda ake kwaɓawa ne ko kwaɓa kuka gina shi, ku kuka yi da hannunku abin da kuka yi, sannan kuka ce waɗannan su ne ababen bautarku, tare da cewa kun san cewa abin bauta bai kamata a ce yana neman sai wani ya samar da shi ba, yana neman sai wani ya kula da shi, yana neman sai wani ya kula, ya ainihin taimaka masa. Saboda haka sai ya nuna musu a'a, ubangijinku, wato wanda ya halicce ku, ya samar da ku daga babu, da ku da duk abin da kuke yi, shine rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai da ƙasa, allazi fatarahunna, wanda ya ƙage halittar su, wanda a da babu su yayi su. Saboda haka a wannan magana tashi tana nuna mana cewa, tana ƙara tabbatar mana da cewa su kansu sun yarda akwai Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, amma dai sun riƙi wasu abubuwa suna bauta musu tare da Allah, suna shirka da su. Ci to mu abin da yake ubangijinku wanda shi ya cancanta ku bautawa, ku risinawa, ku kaskantar da kai gare shi, ku nuna masa soyayya ta koli, ku ji tsoronsa sama da kowa, shine ubangijin sammai da ƙasa. Allazi fatarahunna, wanda shi ya ƙage halittar su ba tare da ya kwaikwaya ba, ba tare da wani ya yi ya gani ba, ba tare da wani ya koya masa ba. Wanda shi ne ma'anar kalmar fatara, wato ya yi su min ghairi misalin sabiq, ba tare da kwaikwaya wurin wani ba, ba tare da wani ya yi ya gani a gunsa ba. To wanda ya yi aiki irin wannan shi ne ya cancanci a bauta masa, amma ba abin da ku kuke kerawa da hannunku ba. Shi yasa a wani gurin yake cewa qala ata'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum ma ta'malun.
Yanzu kwa riƙa bautawa abin da ku kuka sassaƙa shi da hannunku, alhalin Allah shi ya halicce ku da abin da ma kuke aikatawa. Saboda haka wannan kaga yana kafa musu hujja akan tambayar su, ɓarin tambayar su na farko, aji'tana bil haqqi, shin ka zo mana da gaskiya? Yana cewa eh, na zo muku da gaskiya. Gaskiyar kuwa ita ce Ubangijinku da ya halicci sama da ƙasa shine ya cancanci bauta, shi yayi wannan aiki, shi ya cancanci a bauta masa, ba abin da ku sassaƙa da kanku ba. Wa ana ala zalikum min ash-shahidin, kuma ni akan wannan min ash-shahidin, ina daga cikin masu shaida. Wato yana sanar da su cewa shi manzo ne daga manzannin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi domin ya tsayar da tauhidi, domin kowane annabi shine zai zamo mai shaida ga al'ummar sara da gobe kiyama. Kowane annabi shi zai ba da shaida ga al'ummar sara na gobe kiyama, kamar yadda Allah ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, ta yaya za su yi yayin da za mu zo wa kowace al'umma da bai mata shaida, shine annabinta, wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, kai kuma mu zo da kai mai shaida akan waɗannan su ne al'ummarka. Don haka al'ummar annabi Nuhu alaihi salam shi zai yi wa al'ummarsa shaida na cewa abin da Allah ya aiko shi da shi na saƙo ya isar da wannan saƙon. Ya kira mutanensa shekaru aru aru, ya kirawo su da safe da rana da daddare, a ɓoye, a bayyane, a ɗaiɗaikunsu, a tattarensu, duk yayi, amma ba su ansa masa ba sai in kaɗan. A lokacin su kuma su yi musu cewa su ba wanda aka taɓa aiko musu, tunda suke ba su taɓa ganin wani Nuhu ya zo daga Allah da saƙo ba. To shine annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah subhanahu wataala ce waye shaidarka da cewa an aike ka ka isar da saƙo? Sai ya ce al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallama. To mu ne za mu ba da shaida cewa Allah ya aiko annabi Nuhu kuma ya isar da saƙo, domin a cikin abin da Allah ya saukar ma wannan annabi, abin da Allah ya saukar ma wannan al'umma na alƙur'ani, a ciki akwai bayanin Allah ya aiki annabi Nuhu ga mutanensa, laqad arsalna nuhan ila qaumihi. Kuma mutanen annabi Nuhu ya gargaɗi mutanensa, ya musu wa'azi ba dare ba rana. Saboda haka mu za mu ba da shaida. Annabi Nuhu ya ce al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ita za ta ba da shaida. Shine faɗar Allah, li takunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, dan ku zanto masu shaida ga mutane. Sai zanto mu za mu ba da shaida cewa lalle an aika annabi Nuhu alaihi salam ko lalle ya isar da saƙo. To haka nan kowace al'umma annabin da Allah ya aika mata shi zai ba da shaida akan cewa ya zo ya kuma isar da aikin da Allah ya aiko shi. Saboda haka mai ba da shaida cikin kowane al'umma shi ne annabinsu. Shi yasa a nan yake cewa ana ala zalikum minash shahidin, ni ina daga cikin masu ba da shaida. Saboda haka a wannan lokaci da yake wannan magana babu wanda yake kan tauhidi sai shi kadai a cikin jama'arsa, a cikin al'ummarsa. Annabi Ibrahim shi kadai ne akan kadai ta Allah subhanahu wataala. Sauran duk suna kan bata ne, duk suna kan abin da yake shirka da Allah subhanahu wataala. Saboda haka kaga a nan yana nufin mina shahidi na sauran masu shaidan su ne sauran al'ummu, sauran annabawa da Allah subhanahu wataala ya aika a cikin sauran al'ummu da waɗanda suka yi imani tare da su. Saboda haka su ne masu ba da shaidar. Don haka yana daga cikin waɗanda za su ba da shaida akan wannan cewa abin da yake gaya musu ɗin nan tauhidi ne kuma Allah subhanahu wataala ya aiko su da shi. Al'alamatu Sa'di, Abdurrahman ibn Nasir Sa'di, a cikin tafsirinsa Taysirul Karim Rahman yana cewa mu duba za mu ga cewa Annabi Ibrahim alaihi salam a nan ya haɗa dalili iri biyu, a yi amfani da dalili kala guda biyu. Akwai dalili irin na hankali wanda hankali ne zai yi tunani ya gane abin da yake faɗa musu. Akwai kuma dalili na nassi wanda shi kuma ta hanyar wahayi ne ake yin sa. Dalili na hankali shine a babu wani wanda bai sani ba cikin su waɗannan da suke jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salam akan kaɗaitakar Allah wajen bauta, babu cikinsu wanda bai san cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne mahalicci da ya halicci dukkanin halittu, Ya halicci 'yan adam, ya halicci mala'iku, ya halicci mutane da aljanu, ya halicci dabbobi, ya halicci sammai da ƙasa. Kuma babu daga cikinsu wanda bai san cewa Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake jujjuya waɗannan halittu yadda yake so ba. Shi yake jujjuya su, shi yake sarrafa su yadda ya ga dama. Saboda haka shi a wato kowane mahaluki sun san cewa halitta ce daga cikin halittun Allah subhanahu wata'ala wanda yake ƙarƙashin ikon Allah. Ubangiji yana jujjuya lamarinsa yadda ya ga dama. Saboda haka daga cikin abin da suke yake zai shiga ƙarƙashin wannan, hadda abin da suke bautawa, hadda gumakan da suke bautawa, su ma duk suna cikin makhluqatillah, ababen da Allah ya halitta. Saboda haka suna cikin ƙarƙashin ikon Allah da mulkinsa da ainihin tadbirinsa. To dan menene za su bautawa abin da suka san cewa halittarsa aka yi kuma ƙarƙashin sarrafawar Ubangiji yake, su bar bautar Allah subhanahu wata'ala? Dan me za su yadda su bauta ba wanda bai mallaki amfanarwa ko cutarwa ko mutuwa ko tashi bayan mutuwa ba, su bar wanda shine al-khaliqu, shine ar-raziqu, shine al-mudabbir, shine mahalicci, shine mai azurtawa, shine mai jujjuya al'amura? Wannan shine dalili na hankali. Duk wanda yake da hankali zai fahimci cewa abin da halittarsa aka yi bai kamata a bashi haƙƙin mahalicci ba, a bar mahalicci a bautawa mahaluki. Sannan dalili wanda yake na nassi, wanda yake na wahayi, shine abin da aka samu daga sauran manzanni da Allah subhanahu wataala ya aiko gabanin Annabi Ibrahim alayhi salam da waɗanda Allah zai aiko daga baya, waɗanda su kuma waɗannan manzanni Allah subhanahu wataala ne ke musu wahayi, kuma ya ba su, ya kare su daga fadawa cikin kurakurai ko laifuffuka, ya kare su, ya musu katanga, sannan kuma abin da suke faɗa gaskiya ne. Saboda haka shi ɗaya ne daga cikinsu, abin da yake gaya musu ɗin nan wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala wanda yake tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bauta. Duk wani abin da za a bauta ba shi ba, ƙarya ake bauta, ba gaskiya ba. Shine wa ana ala zalikum minash shahidin, ni ma ina daga cikin masu ba da shaida akan cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba waɗannan gumaka da kuke bauta musu ba. To akwai wata shaidar da ta kai shaidar annabawa, manzannin Allah? Babu wata shaidar da ta kai wannan. To kuma musamman ma manzan da yake cikin manzannin da suke cikin ake cewa ulul azmi minar rusul, manzanni waɗanda suke ma'abota girma, ma'abota daraja, musamman kuma Annabi Ibrahim, wanda ɗaya daga cikin badaɗayin Allah ne guda biyu, Annabi Ibrahim da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka waɗannan hujjoji guda biyu su ya kafa musu hujja da su akan cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, su dawo su bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Allah ya ce wa tallahi, wato Annabi Ibrahim ya rantsuwa ya ce na rantse da Allah, la'akidanna asnamakum, lalle tabbas sai na shirya wa gumakanku kaidi, ba'da an tuwallu mudbirin, bayan kun juya baya kuna, bayan kun juya kuna masu ba da baya. Faja'alahum juzadan illa kabiran lahum, sai ya mayar da su guntu guntu, ya kakkarya su guntu guntu, illa kabiran lahum, sai babban su, la'allahum ilaihi yarji'un, wa la'alla su sa dawo gare shi. Annabi Ibrahim alayhi salam bayan rabuwarsa da mutanensa da gaya musu waccan magana, labarin ya ƙare iyanan, wato wancan faifai ya ƙare. Ya gaya musu cewa abin da da suke bauta ba shi ne abin bautawa ba, da su da iyayen suna cikin bata. Rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Wannan magana ta ƙare, kowa ya kama gabansa. Tun daga lokacin za su gane cewa Annabi Ibrahim alayhi salam baya tare da su a cikin abin da suke yi na bautar su. To ana nan akwai lokacin da suke haɗuwa duk shekara su taru su yi bukukuwansu na shekara a bayan gari, su fita su bar gari su je bayan gari su haɗu su yi bukukuwansu na shekara da al'ada. Duk gari akan ɓaɓe, babu wanda yake saura a cikin gari.
To haka sai suka zo za su fita, suka nemi Ibrahim alaihi salam ya zo su fita tare da shi. To a nan ne kamar yadda Allah yake cewa fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim. Sai ya daga kansa sama ya kalli taurari, sai ya ce ba ni da lafiya, ma'ana ba zan iya bin ku ba saboda ba na jin daɗin jikina. Saboda lokacin da za su suka tafi, wasu malamai suna cewa akwai mutum ɗaya da ya saura, sai ya ji lokacin da Annabi Ibrahim na cewa tallahi la akidanna asnamakum. Wasu suka ce a akwai da'afa, akwai waɗanda suke masu ‘yan larura waɗanda ba za su iya fita ba, su sun yi saura a gari. Saboda haka sai ya zanto ya faɗi wannan magana, sai suka ji yana rantsuwa tallahi, ya rantsuwa da ta'un. Ta'un tana daga cikin huruf ɗin da ake rantsuwa da su a Larabci, aka haɗa shi da sunan Allah zai so rantsuwa ne. To amma a ƙa'idar Larabci duk inda aka amfani da ta wajen rantsuwa, to rantsuwa ce akan wani abu mai girman gaske mai ban mamaki. Wannan shine a ƙa'idar Larabci, abu ne mai ban mamaki. Tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhaliki. Abinda ƴan uwan Annabi Yusuf suka gaya wa mahaifinsu Yaqub lokacin da suka ji yana ta maganar Yusuf, yana ta maganar Yusuf, bayan an ɗau shekaru da ɓacewar Yusuf ko kuma ma da cinyewar kirkeci da ta yi masa a faɗarsu, sai kirkeci ya cinye shi, amma bai gushe ba yana ta maganarsa, abu kaɗan kaɗan sai ya kawo maganarsa. Sai suke rantsuwa da Allah, sai suka yi amfani da wannan tallahi, mun rantse da Allah ba za ka gushe ba, ba za ka bar tuna Yusufu ba har sai ainihin jikinka ya zagwanye ko kuma ka zamo daga cikin matattu. Wato sun yi rantsuwa da tallahi domin suna ga abin da ban mamaki, a ɗauki tsawon shekaru amma har yanzu baka daina maganar Yusufu ba. Ya kamata a ce ka manta da shi yanzu kuma wata maganar kake, amma har yanzu kana ta wannan, akwai abin mamaki. Shi yasa suke rantsuwa da tallahi, tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Lokacin da 'yan wuta, abin da shugaban mabiya da shugabanninsu, mabiya akan bata da shugabanninsu batattu suka haɗu a cikin jahannama, suka fara rigima, waɗanda suna cewa ku kuka batar da mu, ku kuka ja mana wannan musiba, waɗanda suna cewa a'a, mu ba mu tilasta muku ba, da raɗin kanku kuka bi, ai kuma kuna da tunani, dan me ba ku yi tunani akan abin da muke faɗa muku ba? To a lokacin suke rantsuwa su mabiya, tallahi mun rantse da Allah, in kunna la fi dalalin mubin, lalle mun zan cikin bata mabayyani yayin da muke daidaita ku da ubangijin halitta. To kaga a nan sun ga wani abu bai girman gaske, shine wutar jahannama da suke ciki. Kuma wani abin mamaki, yau gashi waɗanda suke bautawa sun zo suna cewa su ba ruwansu da su. Saboda haka sai suka yi rantsuwa da tallahi. To dan saka duk sanda aka yi rantsuwa da ta'un, yana nuna cewa abin da ake rantsuwar akan sa babba ne kuma yana da ban mamaki. To wani abin mamaki ne dangane da sha'anin Annabi Ibrahim alayhi salam a nan da gumakansu har ya rantsuwa, har ya rantsuwa kuma da tallahi? Malamai suka ce rantsuwarsa a nan da tallahi shine mamakin yadda zai iya ƙarfin hali ya saɗaɗa ya je ya shiga gidajen ajiyar gumakansu ya rurrusa su. Lalle wannan abu ne mai ban mamaki kuma mai haɗarin gaske, amma ya ji cewa zai iya. Saboda haka shi yasa ya rantsuwa da tallahi, tallahi na rantse da Allah, la akidanna asnamakum, tabbas sai na shirya wa gumakanku kaidi. Abinda ake cewa kaidi a Larabci shine mutum ya shirya wata maƙarƙashiya cikin dabara wacce zai cutar da wani. Maƙarƙashiya, kaidi, amma a cikin dabara da wayo, kuma ya cutar da wanda zai shirya masa, ita shi ake cewa kaidi. To ana idan muka duba sai mu ga wanda yake cewa zai shirya wa kaidin su ne gumaka. Gumaka wajen rusa su baya buƙatar sai an yi wani shirya wata maƙarƙashiya, saboda ba ji suke ba, ba gani suke ba, ba sa ji ba sa gani, ba su da wani wayo, ballantana a ce bari a yi musu dabara har a karya su. To ta yaya anan aka kirawo abin kaidi? Me yasa aka kirawo su kaidi? Sannan kuma kaidi har ila yau abin da za ka yi don ka cutar da wanda za ka yi wa gunki.
Da a bar shi a tsaye da a farfasa shi duk ɗaya ne, babu abin da zai ji. Zai ji cewa ai yana tsaye ɗin nan a matsayinsa na gunki ya fi jin daɗi, in an fasa shi ya shiga matsala, babu wannan. Saboda haka kaga a nan kaidi bai dace da gumakan ba, saboda su ba waɗanda su cutu ba ne, kuma sannan ba sa buƙatar wata dabara da wayo kafin a kai ga karya su. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce an yi amfani da wannan domin abin a bisa yadda su suke rayawa. Saboda me? Saboda su masu bautar gumakan nan suna riya cewa gumakan nan wasu abubuwa ne masu hankali, wanda suke da basira, wanda suke iya yi, suke iya abin nan. Saboda suna riya cewa wasu abubuwa ne waɗanda suna da shu'ur, suna ji, har da za a roƙe su. Haka sai kamar ya yi amfani ne da harshensu: waɗannan da kuke ganin cewa sun isa, har suna da wayo, har suna da dabara, har za su iya kare kansu, har ba wanda zai iya cutar da su, to zan shirya maƙarƙashiyar da ni ne zan cutar da su. Kaga ya dace da abin da su suke ɗauka. Ko kuma a'a, kamar yadda wasu malamai suke cewa la'akidanna asnamakum, ma'anarsa la'akidannakum fi asnamikum, zan shirya muku kaidi game da gumakanku. Saboda kaga su masu bautar gumakan su ne za a shirya wa wannan kaidi, domin su ne za su ji cewa sun cutu, an yi musu wani abin da suka cutu, domin an karya musu wasu abubuwan da suke ganin su suke ba su arziki, su suke ba su, suke hana su. Saboda kaga kaidi ya tabbata a nan. Sannan kuma wani abu ne da ba zai yiwu ba a yi shi gaba gadi, dole sai an bi ta hanyar dabara kamar irin yadda shi ya shirya. Ya ƙi yadda ya bi su, ya bari sai gari an ɓaɓe babu kowa, sai waɗanda ba za su iya fita daga inda suke ba gidajensu saboda rauni ko rashin lafiya ko wata nakasa. Sannan shi kuma sai ya saɗaɗa, kamar yadda ya zo a wata ayar, faraga ila alihati, sai ya saɗaɗa zuwa ga ababen bautarsu. To saboda haka kaga a nan akwai kaidin ya bayyana, abu ne wanda ya yi shi domin waɗanda aka yi don su za su cutu, tunda suna ganin cewa an karya musu wani abin da suke bauta. Sannan kuma waɗanda za a yi waɗin har ila yau su ne mutanen Annabi Ibrahim ɗin, mutane wanda suna ji suna gani, dole sai an bi ta hanyar dabara a yi musu. Saboda haka kaga kalmar kaidi ta fito a nan. To saboda haka a nan ya ce tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, bayan kun juya kun ba da baya. Wato a nan yana nuna musu cewa da zarar kun ba da baya, ba zan ɓata lokaci ba wajen ingana zartar da abin da na shirya ba tare da ɓata lokaci ba. Shi yasa ce ba'da an tuwallu mudbirin, da yake nuna cewa duk wanda yake da damar yayi gyara, ya ga lokacin samun damar ta yi, to kai ya ɓata lokaci, ya yi maza maza ya yi gyara. Kada ya ce zan jira sai an jima, sai gobe, sai bayan wata ɗaya. Ƙarshe wani abin zai iya zuwa ya gitto ya hana shi wannan gyara. Saboda haka da zarar ka samu damar da za ka gyara barna, to i wannan gyaran, kakka zauna jiran wani abu. Shi yasa ya ce ba da an tuwallu mudbiri, kuna juyawa kuka ba da baya, ni kuma zan saɗaɗa in tafi zuwa ga ababen bautar ku. Shi yasa wani gurin Allah ce faraga ila alihatihim fa qala ala ta'kulun ma lakum la tantiqun faraga alaihim darban bil yamin. Saboda haka sai ya saɗaɗa ya je ya shiga cikin gurin da suke tara ababen bautar su. Ababen bautar nan nasu, allo, abin da suke kira alloli, sun yi su akwai ƙanana akwai manya. Kamar yadda muka ce, daman suna bautar rana da taurari da wata da rana. Saboda rana ita za ta zama mafi girma a cikin abin da suke bauta ba, kuma kowane abin da suke sassaƙawa gunki sukan danganta wannan gunkin da wani abu na rayuwarsu, kamar da ajiya muka yi bayani, ce wannan gunkin shine gunkin ba da zaman lafiya, wannan shine gunkin ana yaƙi ana neman nasara shi za a roƙa, wannan gunkin shine gunkin da in ana rashin lafiya shi za a je a nemi taimako a wajensa, wannan gunkin shine gunkin da yake ba da arziki, wannan yana ba da abinci, wannan yana kaza, wannan kowanne an raba assignment an bashi nashi. To suna yin su, akwai babban su wanda shine babban gumakan tun daga rana, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya nuna musu, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, da shine babban.
Saboda haka za a yi babban gunki, sannan a gefensa dama da hagu a yi ƙanana a jera su, su ko yana sun zagaye shi. Saboda haka an yi wani decoration na su gumakan. Saboda haka yana zuwa ya samu an zuba musu abinci. Sa haka suke, sai a zuzzuba musu abinci, ana jiran cewa su zo su ci. A wani lokaci shaidanu waɗanda suke sa su wannan aikin sukan ɗauke abincin, sai su zo su ga babu, ta haka sai su riya cewa gumakan ne suka ci. Saboda haka in suka zo suka zube, shaidanu sai su kwashe abincin. Da sun zo suka ga babu, to kenan a allolinsu sun ci abinci sun ƙoshi. Saboda haka ya zo ya samu an zuba musu wannan abin, ci ala ta'kulu, ce ba kwa ci ba, gashi an kawo muku abinci. Wanda duk cikin tsokana ce. Malakum la tantiqun, ya ba kwa cewa komai, ina ta muku magana ba ku ansa ba. Musamman ma sukan yi su sanya musu idanuwa dara-dara, in ka gan suka ce za su yi magana. An yi su an shafe jikin, in ka gani kamar mutum ne gashi nan, in kai masa magana zai ansa. Malakum la tantiqun. To daga nan faraga alaihim darban bil yamin. To da haka sai ya shiga dukan su da hannunsa na dama, wato ana nufin duka mai ƙarfi. Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum. Saboda ya mai da su guntu guntu, yayi rugurugu da su, yayi guntu guntu da su, suka yi kwatsa kwatsa, illa kabiran lahum, sai babban nan nasu shine ya bari, ya bashi, la'allahum ilaihi yarji'un, dan sa dawo zuwa gare shi. In sun dawo suka same shi tsaye ƙiƙam, sauran kuma duk gasu a farfashe an yi rugurgu da su, sai su tambaye shi ya aka yi haka ta faru. Ka duba ana ya ce illa kabiran lahum, sai babban su, babban nan nasu, ba a ce sai babba ba, sai aka jingina babban zuwa gare su, don ta babban banza ne. Wanda yake babba a gurin wasu za ka iya kiran shi babban su, amma ba wannan yana nuna cewa babban ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta takardu zuwa ga shugabannin kafirai a lokacinsa, ya rubuta wa Kisra na Farisa, ya rubuta wa Herakl na ainihin Rumawa, ya rubuta Muqawqis na Qibdawa. To duk sanda ya tashi rubuta sai ce ila azimul furs ko ila azimul rum, zuwa ga babban mutanen Rumawa, babban mutanen Farisawa, babban su ne, amma a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ba ne. Saboda haka a nan ma sai bai ce illa kabiran min asnamihim ba, su ce illa kabiran lahum. Haka shi wanda yake da girma ana iya danganta shi da masu ganin girman nasa. Ce ku ce wa babbanku, ku faɗa wa shugabanku, ku gaya wa babbanku, duk za a iya faɗa wannan, ko da ko babban kwabo ne, ba shi da wani amfani. Amma mutum wanda bai cancanci girmamawa ba ya girmama shi, wannan matsala ce a musulunci. Wanda bai cancanci girmamawa ba saboda ƙin Allah da yaƙar Allah da manzansa da muminai, wannan babbar laifi ne. A cikin Mustadrak na Hakim da littafin Akhbaru Asbahan na Abi Nu'aym sun fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Buraida, daga babansa, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idza qala ar-rajulu lil munafiqi ya sayyid faqad aghdaba rabbahu tabaraka wa ta'ala. Wanda duk zai ce wa munafiki ya ce ya shugaba, to ya fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda yake yakar Allah da manzansa, yake yakar addinin Allah, yake yakar muminai, kuma ka riƙa ce masa shugaba, ka riƙa bashi wani matsayi, to a nan kana fusata Allah ne, domin ka yarda cewa ka yarda da girman wanda bai cancanci girmamawa ba. Saboda haka babu laifi a jingina girman mai girma zuwa ga masu girmama shi, wannan babu laifi. Kuma jingina girman zuwa gare su, su gumaka, a ce illa kabiran lahum, akwai wulakantawa, akwai kaskantawa shi kansa a cikin wannan. Ba da cewa wannan Babban naku ne. Illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. To la'allahum ilayhi yarji'un, wa la'alla sa dawo gare shi, sa dawo gawa. Wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Ibn Juzai, kamar Al-Ulaimi, kamar Qasimi, Ibn Ashur, suna cewa wannan ilaihi ɗin damirin yana komawa ne zuwa ga shi wannan babban gunkin. Ma'ana za su wala Allah za su dawo zuwa ga wannan babban gunkin. Kamar yadda Ibn Kathir yake cewa, masana tarihi suna cewa bayan ya farfasa waɗannan gumaka, sai ya ɗauki gatarin da ya amfani da shi, sai ya ɗora akan kafaɗar babban. Idan sun zo, ko dai su ɗauka cewa babban ne ya fishi, kishi ya kama shi, ya za a bauta ma ƙanana tare da shi, saboda haka ya bibbige su, yanzu shi kaɗai ya yarda a bauta masa. Saboda haka sai su tambaye shi bai yasa yi wannan. Ko kuma kamar yadda idan kana da wata matsala ta addini kake son fatawa, kakan je gurin wanda kake ganin ya sani, ka tambaye shi don ya warware maka matsalarka. To su ma wala Allah sa koma ga babban su tambaye shi me ya faru, ya aka yi waɗannan duk suka farfashe, wani abu ya same su, kuma ya aka yi shi yake lafiya lau ba abin da ya same shi, ya aka yi ma har ga gatarin da aka yi amfani da shi a wuyansa, duk ya ba su ansa. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce la'allahum ilaihi yarji'un, ko sa koma zuwa gare shi. Suka ce gare shi din na ana nufin Ibrahim alaihi salam, wato sa koma zuwa ga Ibrahim alaihi salam domin su tambaye shi hujjarsa, ko kuma su tuhume shi, ko su yi jayayya da shi. Cikin malaman tafsiri wasu sun faɗi haka, kamar Alwahidi, kamar Ibnu Atiyya, Ar-Ras'ani, Qurtubi da Shaukani. Ar-Ras'ani yake cewa la'allahum yarji'una ila dinihi hina taqumu alaihim al-hujja, wa la'alla sa koma zuwa ga addininsa. La'allahum yarji'una ila dinihi, sa koma zuwa ga addininsa yayin da suka ga hujja ƙarara cewa abin da suke bauta ba Allah ba, gumaka da suke bauta ba Allah ba, alloli ne ba. Idza alimu ajza alihatihim wa jahlaha, yayin da suka gane cewa waɗannan allolin nasu gajiyayyu ne, ba za su iya komai ba, sannan kuma ba su san komai ba. Ash-Shawkani yake cewa ai ila Ibrahim yarji'una fayuhajjihim bima sayati fayahujjahum. Taƙila sa komo su ce to daman kai ne kake cewa me yasa muke bauta ma waɗannan abubuwa. Don haka Annabi Ibrahim kuma ya tattauna da su har ya kafa musu hujja ya ƙure su. Kuma shi Annabi Ibrahim lokacin da ya yi wannan, babu shakka ya rinjayar a zatansa cewa lalle za su dawo wajensa, domin sun ji labarin, sun ji a gabansu ya nuna musu rashin amfanin abin da suke bautawa. To kuma sun tafi sun bar shi a gari. Wanda suka bari sauran mutane a gari duk da'afa ne waɗanda ba za su iya komai, kuma an saba barin su daman, ba a taɓa ganin wanda daga cikinsu ya saɗaɗa ya rusa ba. Amma yanzu sun bar wani matashi wanda kuma matashin nan tuntuni sun fahimci cewa matashin nan baya son gumakan nan nasu, yana aibanta gumakan nan nasu, kuma a tarihinsa ba su taɓa ganin shi a cikin gurin bautan nan ba ana bauta da shi. Saboda haka babu shakka idan suka zo suka samu an yi rugu-rugu da abubuwan bautarsu, za su koma gurin wannan matashi Annabi Ibrahim alaihi salam su ji me yasa haka ta faru. Don haka suka zo suka same shi suka ce man fa'ala hadha, ka karanta.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu, suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne yayi haka, yayi wannan aika aika ga gumakanmu? Innahu lamina adh-dhalimin, lalle shi ya tabbata daga cikin azzalimai. Qalu, sai suka ce sami'na fatan, mun ji wani saurayi, Yadhkuruhum, yana ambatansu. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce da shi Ibrahim. Qalu, sai suka ce, fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. To ku kawo shi a gaban idanun mutane, wala Allah ko sa shaida abin da za a yi masa na uquba. Wannan shine abin da ya biyo baya, wato faifan da ya biyo baya bayan dawowarsu, wanda shine kuma insha Allah zai zama tashiyar karatunmu gobe. Abin da muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.